أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa da yardarsa ya ja kwanakinmu ya zuwa wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Al'amari ne da wadda ya san alkhairin da ke cikinsa ya tsananta godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tsananta godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan da bayi sun san abin da ke tattare da watan Ramadan na alkhairi, za su yi burin a ce duka shekara ma watan Ramadan ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganganu game da wannan wata mai albarka. Annabi yake cewa idza kana awwalul lailatin min Ramadan. Annabi ya ce idan daren farko na Ramadan ya shigo, kamar jiya da daddare da aka sanar da mu cewa an ga wata. Wannan dare da muka shuɗe jiya da daddare shine daren farko na watan Ramadan. Annabi ya ce idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, abu na farko da Ubangiji ke ma bayi na alkhairi, sufidati shayatin wa maradatul jin. Allah zai sa mala'iku su kama dukkan kangararrun shaidanu da aljanu waɗanda ke ingiza bayin Allah su yi nutso a cikin sabon Allah. Allah zai ce a ɗaure su, wadda kafin Ramadan za ka yi ta faɗi tashi ne wajen neman tsari a gun Allah ya tsare ka da su. A Ramadan sai aka yi alfarma a kama su a tsare su. Shi yasa za ka ga galibi har 'yan tramol a Ramadan sai ka gansu a masallaci. Jama'a mun fahimta? Wa futihat wa gullikat abwabun nar, za a bubbuɗe, za a kukkule ƙofofin wuta. Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan yana shigowa, Allah zai ce a kama ƙofofin gidan wuta duka a kule. Falam yuftah minha babun, Allah ba zai ba da izinin a buɗe wuta ba kuma sai Ramadan ya fita. Malamai suka ce ma'anar kule ƙofofin wuta, ma'ana a Ramadan kuma babu harkar azaba sai dai harkar rahama kawai. Saboda ka wadda ya taɓe a Ramadan, wadda ya halaka a Ramadan, to shaƙi ne na ƙarshe, ma'ana maras rabo ne na ƙarshe. Wa futihat abwabul janna, Allah zai ce a buɗe ƙofofin aljanna. Ma'ana a buɗe ƙofofin aljanna, ma'ana duk wanda yake bukatan shiga aljanna an buɗe ƙofa ya zo ya wuce. Jama'a mun fahimta? Wa futihat abwabul janna, za a bubbuɗe ƙofofin aljanna. Falam yuglaq minha babun, ba ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna da za a buɗe har sai kuma watan Ramadan ya fita. Ba ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna da za a kule sai Ramadan ya fita. Ma'ana yanzu kawai ana harkar shiga aljanna ne. Wa yunadi munadin, Allah zai saka wani mai kira yayi kira Daga cikin mala'ikunsa, ya bagi alkhairi aqbil, bi ma'ana talib alkhairi aqbil. Allah zai ce ya mai kiran zai ce ya kai wadda yake fafutukan alkhairi, kake so ka shiga aljanna, kana faɗi tashi domin neman samun yardan Ubangiji, to ka fiskanto, ma'ana ka juyo, ga lokaci ga zamani na shiga aljanna da kuma samun alkhairan Allah. Waya bagiyar sharri aksir, zai ce ya kai ne neman sharri, ma'ana ka fada nan aikin sharri, ka fada nan aikin sharri, zai ce aksir, ka taka makanka birki. Walillahi utaqa'u minan nari wa zalika kulla laila. Annabi ya ce Allah yana da waɗansu dubban mutane wadda ake ‘yantar da su daga wuta a kowane daren watan Ramadan, tun daga daren farko har daren da aka ce kuma an ga wata gobe sallah, akwai waɗansu dubban mutane da za a shigar da sunayensu cikin sunayen 'yan aljanna, ba su ba wuta, ba su ba wuta, an 'yantar da su, an 'yantar da su daga wuta har abada. Me suka yi Allah aka musu wannan gatan? Ya ce kawai alfarman sun shiga watan Ramadana. Akwai alkhairi a ciki ko babu? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin Ramadan da wata 6 suke juyar da addu'o'insu wajen roƙon Allah ya kai su Ramadan. Idan Allah ya ja kwanakin mutum da rai da imani ya shiga wannan wata mai albarka, to ya kasa kayansu kuma ya sayar. Abu guda wadda yake da haɗari a game da al'amarin watan Ramadan, yana daga cikin abu mafi tada hankali a watan Ramadan, ayyuka na alkhairi da muka yi ta karantawa, muka yi ta darussa a kansu da ake buƙata a watan Ramadan domin mutum ya dace da waɗannan alkhairi. To matsala guda ɗaya kuma shine, idan kuma baka tsaya ka yi abun da ya dace a Ramadan ba, to nan kuma ka shiga uku. Jama'a mun fahimta? Ɗa'a a watan Ramadan, neman kusanci a wajen Allah a watan Ramadan, tsayuwa da bauta a watan Ramadan, ayyukan alkhairi a watan Ramadan. To idan kuma baka dace da wannan alkhairin ba, to kuma bone ya tabbata a kanka. Jama'a mun fahimta? Shi ba kaman azumin Litinin da Alhamis ba ne. Idan azumi ne na Litinin da Alhamis, idan mutum bai yi ba, iyakaci kawai bai yi ba ne, ba za a bashi ladan waɗanda suka yi ba. Ina iyakacinta kenan. Idan bai tashi ya yi ƙiyamun laili ba, iya abin da ya rasa ba za a bashi ladan waɗanda suka yi ƙiyamun laili ba. Akwai waɗansu salloli da ake ce musu rawatib, su ne sallolin nafilfili da suke alaƙa da sallan farilla. Kafin a yi sallar asubahi akwai raka'atan alfajir, ba raka'a biyu ba? Kafin azahar akwai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu. Bayan azahar akwai raka'a biyu ko raka'a huɗu. Kafin la'asar akwai raka'a biyu ko raka'a huɗu. Bayan magariba akwai raka'a biyu. Bayan isha'i akwai raka'a biyu. Aƙalla abin da ake buƙata mutum ya samu a wuni shine raka'a 12. Kaga idan da zai takaita akan bibbiyun, yayi raka'a biyu kafin asubahi, yayi raka'a biyu kafin azahar, yayi raka'a biyu bayan azahar, yayi raka'a biyu kafin la'asar, ba raka'a takwas ba, yayi biyu bayan magariba, yayi biyu bayan isha'i, ba 12 ba. Annabi ya ce duk wanda ya tsare waɗannan raka'a 12 a cikin ininsa, annabi ya ce in bai shiga aljanna ba bai mutu ba ne. In ya mutu zai shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a kuna fahimta? To idan mutum ya ce duka ba zai yi ba, iyakaci kawai wannan falala da ake bawa masu yi shi ba za a bashi ba. To amma a Ramadana idan kai felin, kamar tsine maka albarka Allah yake yi. Jama'a mun fahimta? Domin duk wata ƙofa da za a buɗa ma ka rabauta, ka yi nasara, ka riski rahama, an buɗa. To idan ka gagara ci a Ramadana, annabi ya ce Allah wadaranka. Jama'a mun fahimta? Hadisi ne al-Imam Ibn Hibban ya fidda shi, Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin. Annabi ya ce man adraka shahara Ramadan, duk wanda ya riski watan Ramadana yana da rai yana da lafiya, falam yughfar lahu, Amma bai yi aiki da Allah zai gafarta mishi ba, bai yi aiki da za a yanta shi daga wuta ba, fa aba'adahu Allah, Allah ya daɗa nisanta shi daga rahamar Allah. Wannan nisantawan kamar tsinuwa ne. To matsalar shi ne, idan kuma ba mu tashi mun yi abin da ya dace a Ramadan ba, to kar ka ɗauka kuma kamar na sauran kwanaki ne, in baka yi ba iyakaci a ce kawai ka rasa ladan masu yi. A Ramadan idan ka kwafsa, to za ka daɗa nisa ne da Allah. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyuka na alkhairi. Waɗannan kwanaki da muka shige su masu albarka, muna roƙon Allah abinda za mu aiwatar ya tausaya mana, ya karɓa mana. Kurakuranmu Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace da alkhairan duniya da lahira. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1439, wadda ya dace da 17 ga watan 5 2018. Muna roƙon Allah ya sa mu karanta abin da za mu karanta daidai, mu dace da daidai. Allah kuma ya taimake mu wajen aiki da abin da muke karantawa. Mafi alkhairin karatu shine karatun da aka yi aiki da shi. Babu riba ga duk abin da mutum ya karanta matuƙar bai yi aiki da shi ba. Idan mutum ya karanta karatu ko ya saurari karatu kuma bai yi aiki da karatun bai, kan zama mishi musifa a ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Shi alqur'ani yakan zama hujja a kanka ko yakan zama hujja gare ka. Idan mutum ya karanta alqur'ani ko aka karantar da shi alqur'ani, yayi aiki da alqur'ani, to alqur'ani ya zama hujja gare shi. Idan mutum ya karanta alqur'ani ko aka karantar da shi alqur'ani yake aiki da alqur'ani, to alqur'ani zai zama hujja a kan shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Insha Allah bana za mu ɗauki tafsirin alqur'ani mu ne daga suratu Ibrahim. Suratu Ibrahim sura ce da take ɗauke da darussa masu yawa wadda aka ɗora bayi, aka shiryas da bayi zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Suratu Ibrahim sura ce makiyya. Ɗaya daga cikin darussan da suratu Ibrahim take karantaswa shine cusa aƙida nagartacciya a zukatan bayi. Idan mutum ya rasa aƙida, ya rasa addini. Idan mutum ya rasa kyakkyawar aƙida, to ya rasa addini. Surar ta karantar da cewa babu wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Duk abin da ake bauta mishi koma bayan Allah bai cancanta ba, bai dace da wannan bautan ba. Zalunci ne, karkatar da gaskiya ne ga barin mazauninta aka kaita wajen da ba wajen zamanta ba. Babu wani wadda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Suratu Ibrahim ta karantas da mu yadda gwagwarmaya ta kasance tsakanin gaskiya da ƙarya, yadda manzannin Allah suka yi kira zuwa ga Allah, suka nusar da bayi, suka shiryas da al'ummominsu zuwa ga shiryar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su da ita. Waɗanda suka bi, Allah ya nuna mana yadda al'amarinsu ya ƙare. Waɗanda ba su bi ba, suka yi faɗa da gaskiya, suka yi faɗa da manzanninsu, su ma Allah ya ba mu labarin yadda al'amuransu ya ƙare. Suratu Ibrahim ta yi magana akan tashin alƙiyama da kuma tabbatar mana da alƙiyama gaskiya ne. Duk daren daɗewa da a yi tashin alƙiyama, duk daren daɗewa da a yi tashin duniya, duk daren daɗewa za ka je ka tsaya a gaban Allah ya yi magana da kai, ya maka tambayoyi akan abin da ka aikata. Abin da nake yi in mai kyau ne ma kaina nake yi wa, in maras kyau ne wa kaina nake yi wa. Abin da kake yi in mai kyau ne wa kanka kake yi wa, in maras kyau ne wa kanka kake yi wa. Domin kowa Allah zai mishi hisabi da abin da yake aikatawa. Muna roƙon Allah ya yi mana muwafaka, ya sa mu dace da daidai, mu karanta daidai, mu dace da daidai. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Waɗannan harufa su ne ake ce musu alhuruful muqatta. Mun sha yin dogon bayani a tafsiran waɗansu surori da muka yi a baya game da alhuruful muqatta. Malamin tafsirin Alkur'ani sun tattauna game da waɗannan harufa da ake ce musu alhuruful muqatta, shin wani saƙo suke ɗauke da shi zuwa ga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Waɗansu daga cikin malamin tafsiri suka ce waɗannan alhuruful muqatta'a sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗannan alhuruful muqatta'a sunaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce a'a, alhuruful muqatta'a ba wadda ya san ma'anansu kawai in ba Allah ba. Saboda haka idan suka karanta waɗannan harufa kawai sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika, sai su ci gaba da tafsirin alqur'anin su. Malam Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa alhuruful muqatta'a ba su da wani ma'ana da mutum zai ce ga fassaransu da shi ne fassaransu, amma dai a dunkule alhuruful muqatta'a suna isar da wani saƙo ne zuwa ga bayi game da girman alƙur'ani da kuma darajar alƙur'ani, cewa alƙur'ani gagarbadan littafi ne, sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Shankiti ya ce domin duk lokacin da ka karanta waɗannan haruffa a farkon wata sura daga cikin surorin alƙur'ani, za ka ga karatun da ke biyo bayan waɗannan haruffan magana ne akan shi alƙur'ani kansa da kansa. Idan aka ce alif lam mim, sai a ce zalikal kitabu la raiba fihi. Idan aka ce sad, sai a ce wal qur'ani dhikr. Qaf, sai wal qur'ani. Duk inda ka dubi waɗannan harufa daga inda aka ambace su, to karatun da ke biyo bayan su magana ne akan alqur'ani, mu'jizar da alqur'ani ke ɗauke da shi, da kuma tabbatar da cewa alqur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Wannan shine fahimtar Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Allah madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilaika, wannan alqur'ani wani babban littafi ne, gagarabadan littafi ne, littafi ne da ke cike da albarka. Anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Ila min zulumati ila nur, daga cikin dufai zuwa ga haske, bi idni rabbihim, kuma za ka yi hakan ne da izinin ubangijinsu, ila siratul aziz hamid, ka ɗora su akan tafarkin Allah mabuwayi wanda yake abin yabo. Jama'a mun fahimta? Wannan aya abu na farko da take ɗauke da shi na saƙo shine ta gaya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manufar saukar da alƙur'ani shine don a fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? Inda za a tambaye ka, a yi maka jarrabawa, menene dalilin da ya sa Allah ya saukar da alkur'ani? In ka ce don a fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske, ka ci jarrabawarka. Manufar saukar da alkur'ani, ya kai wadda kake karanta alkur'ani ko kake karantas da alkur'ani ko kake tafsirin alkur'ani, shine ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kai da kake sauraron alkur'ani ko ake karantas da kai alkur'ani, ka san manufa na alkur'ani shine ya fidda kai daga cikin duhu zuwa ga haske. Idan ka haddace alkur'ani, ka iya tafsirin alkur'ani, ka haddace Bukhari, ka haddace Muslim, ka haddace Tirmizi, ka haddace duk abin da ka haddace na ilimin mukan addini, idan baka fita daga cikin duhu zuwa ga haske ba, wannan abin da ka haddace ba zai amfane ka ba. Manufar saukar da alkur'ani shine fita daga duhu zuwa ga haske, fita daga kafirci zuwa ga imani, fita daga shirka zuwa ga tauhidi, fita daga saƙon Allah zuwa ga ɗa'a ma Allah, fita daga miyagun ɗabi'u zuwa ga kyawawan ɗabi'u.
Jama'a, wannan shine abu na farko da Allah ya saukar da Alƙur'ani don shi. Inda za ka yi tilawan Alƙur'ani, duk inda ka zo inda Allah ke magana akan dalilin saukar da Ƙur'ani, za ka je yana cewa ni na saukar da Alƙur'ani ne don in shirya da ku, na saukar da Ƙur'ani ne don in fidda ku daga cikin duhu na ɓata, duhu na jahilci, duhu na kafirci, in kai ku zuwa ga hasken imani da tauhidi. Jama'a, muna fahimta? Huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Allah shine yake saukar da ayoyinsa waɗannan na Alƙur'ani. Yunazzilu ala abdihi, yana sassaukarwa wa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu wadda hukunce-hukuncensu yake fili, bayanansu yake fili. Kamar wani ne ya ce, Allah, me yasa kake saukar da waɗannan ayoyi? Allah ya ce li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Ƙarshen Allah sai ya ce wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Allah yana da tsananin tausayi a kanku game da al'amarinku. Allah na da tsananin tausayi da jinƙai. Jama'a, mun fahimta? Sau da yawa mutane ba su fahimci manufar shar'anta shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne domin yana tausayin mu. Allah ya aiko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda yana tausayin mu. Allah ya shar'anta shari'a ma bayi ne domin tausayin bayi. Shi fa Allah shine Ar-Rahmanir Rahim. Shine Ar-Rahmanir Rahim. Allah wadda ma ya kyautata alaƙarsa da Allah, wadda ya juyar da al'amarinsa zuwa ga Allah. Idan aka ce wani malami ne na addini, aka ce wani ɗalibi ne na ilimi na addini, abin da mutane suke ji a ransu kawai shi mutumin kirki ne, in da a yi hulɗa da shi kawai alkhairi da a samu, to ina kuma shi ubangijin da wannan ɗin yake bi? Jama'a, mun fahimta? Babu wata hulɗa da Allah zai yi da bawa in ba ta rahama ba. Babu wata hulɗa da Allah zai yi da bawa, wata alaƙa da Ubangiji zai yi da bawa in ba ta rahama da jin kai ba, sai dai idan bawan ya halakar da kansa, to abin da ya jibanta kuma sai a jibanta mishi. Sufyanu Sauri yake cewa law khayyarani Allahu yawmal qiyamah annahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi laktartu an yuhasibani Allah li'annahu arhamu bi min ummi. Yace idan da za a yi tashin alkiyama, a tsaida ni a filin alkiyama za a mun hisabi, sai Allah ya ban zaɓi ya ce mun ina so shi Allah ya mun hisabi ko ya bar ni mamata ta mun hisabi. Ya ce wallahi zan roki Allah ya mun hisabi don na san ya fi tausayina da jin kaina akan mamana. Ya ce na san soyayyarsa, rahamarsa da jin kansa a kaina ya fi wadda mahaifiyata take mu. Ya ce wallahi ni inda zai ban dama a filin alkiyama ya mun hisabi ko mahaifiyata ta mun hisabi, zan ce shi Allah ya mun hisabi. Ya ce don na san tausayinsa a kaina ya fi tausayin mahaifiyata a kaina. Zai kira ka ga wani abu idan ba alkhairi ba? Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ya ce mishi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aike ka zuwa ga al'ummar ka ba, Allah ya ce sai don jin kai ga talikai, kawai ka zama rahama gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa da kansa yakan ce ana nabiyyur rahama, yakan ce ni fa annabin rahama ne, annabin jin kai ne. Jama'a mun fahimta? Babu wani abu a cikin shari'ar mu mai albarka, babu wani abu a cikin shari'ar mu mai albarka idan ba alkhairi ba. Rahama ce, jin kai ne. Shedan shi yake juya al'amurra wa bayi, yake saƙa musu waɗansu munanan tunani. Kasan wani yana ganin addini kamar wani ɗawainiya ne, kamar wani wahala ne. Jama'a mun fahimta?
Addini rahama ne. Tausayinka yasa Allah ya shar'anta addini. Jin kai da Allah ke yi wa bayi yasa Allah ya shar'anta addini. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce to kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kafirci duhu ne, shirka da Allah duhu ne, jahilci duhu ne, saɓon Allah duhu ne. Duk abin da mutum ya fidda addini a cikinsa, abin sai ya zama duhu a kan shi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da mutum ya fidda addini a ciki, ya ce yau zai yi rayuwa a kaza amma ba ruwansa da addini abun, to ya shiga cikin duhun da bai san iya zurfin duhun ba. Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور.
Allahu akbar.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah ya ce ba za su daidaita ba, ba sa'o'in juna ba ne, ba daidai suke ba. Allah ya ce makaho da mai gani. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Ba wanda yake bukatan sai ya je primary school ko secondary school kafin ya gane wannan misali. Bambancin da ke tsakanin makaho da mai gani, ba wanda yake buƙatar sai ya je islamiyya kafin ya gane bambancin da ke tsakanin makaho da mai gani. Allah ya ce ba za su daidaita ba, makaho da mai gani. Makaho shine kafiri, makaho shine wadda ba ruwansa da addini, a makance yake tafiya. Mai gani, Allah ya ce shine wadda ya imani da Allah, yake tafiya a inuwar musulunci bisa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumat wala nur. Allah ya ce dufai da haske, Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Ba wanda yake buƙatar sai an mai dogon bayani kafin ya gane bambancin da ke tsakanin duhu da haske. Musulunci haske ne. Duk abin da ba musulunci ba, duk abin da ba musulunci ba, duhu abin ke da shi. Duk abin da ba musulunci ba duhu ne. Duk lokacin da mutum ya ajiye addini a gefe, duk inda ya shiga, ya shiga duhu. Wala zulumat wala nur. Allah ya ce da haske da dufai, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur. Allah ya ce da inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Kafirci rana ne, musulunci inuwa ne, imani inuwa ne. Kafirci rana ne, wahala ne. Da'a ma Allah inuwa ne, kafirce ma Allah, saba ma Allah rana ne, wahala ne. Wala zillu wala harur. Allah ya ce da inuwa da rana ba za su daidaita ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce da matattu da rayayyu ba za su daidaita ba. Wannan ya mutu, wannan yana raye, Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Wanda yake matacce shine wanda ba musulmi ba ne ba. Wanda yake matacce shine wanda bai riƙe addini ba. Wanda yake rayayye shine wanda yayi imani kuma yake tafiya akan doron imani. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce ba ɗaya suke ba. To galibi idan Allah ya zo ambaton Alƙur'ani, ya zo ambaton sunna, wannan shari'a da Allah ya shar'anta mana, sai kaga Allah subhanahu wata'ala yana ambatonsa haske. Duk abin da ba shi ba sai ya dinga ambatonsa duhu, duhu, duhu. Jama'a mun fahimta? Aw man kana maitan fa ahyaynahu
أومن ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس، وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce aw man kana maitan, yanzu wanda yake mace, wanda yake macen nan shine kafiri. Aw man kana maitan, wanda yake macen nan shine wanda ba ruwansa da addini, ba ruwansa da addini.
Aw man kana maitan fa ahyaynahu, Allah ya ce sai muka rayas da shi da imani, muka rayas da shi da musulunci. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fil nasi, muka sanya mishi wani haske da zai dinga tafiya a cikin mutane a cikin wannan hasken. Kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Allah ya ce yayi ɗaya da wanda yake tafiya a cikin dufai ba zai fita a cikin duhun ba. Allah ya ce sai ɗaya. Ka san matsalar da muka samu, duhu na kafirci, duhu na sabon Allah, duhu na bid'a, duhu na kowane irin sharri. Dalilin da yasa duhun baya fito mana fili, saboda mu ma kanmu muna cikin wani ɓangaren duhun ne. Ba za ka gane daɗin musulunci ba sai in kana cikin hasken. Amma kai ma kanka macuci, kai ma kanka makaryaci, kai ma kanka mazinaci, kai ma kanka ɗan caca, kai ma kanka ɗan giya, ɗan shaye-shaye, manemin mata, kana zuwa wajen bokaye, kana tsafe-tsafe, kana waɗansu abubuwa, ba za ka gane duhun da kafiri ke ciki ba, saboda kai ma akwai wani sashin duhun a kanka. Jama'a mun fahimta? Idan da kana cikin haske ne ka hangi wanda yake duhun, duk da ka gane waɗannan misalsalu da Allah ke mana. Wallahi malam haka ne. Matsalar shine kai ma akwai sashin duhun a kanka, saboda haka duk bayanin da ake yi na duhun da bata ke ciki ba za ka gano abin ba. Yanzu akwai wata aya a suratul Nur, auka zulumatin
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wannan ayan Allah na misalin kafirai ne da irin ayyukan da suke yi. Misalin farko sai ya ba da misalin aikin da kafirai suke yi, mabaranta suke yi, da kawalwalniya, wannan kyalli da mutum ke gani akan kwalta idan rana ta yi kamar ruwa. Allah ya ce sai lokacin da ya iso wajen sai ya ga babu ruwa a wajen. Ya yi aikin banza ko bai ba? Misali na biyu sai Allah ya ce auka zulumatin fi baharin lujiyin. Allah ya ce ko kuma misalin arne, aikin arne, abin da arne ke rayuwa a ciki. Allah ya ce ka zulumatin, kamar dufai ne. Sai ya ce fi baharin lujiyin, a cikin wani teku mai tsananin zurfi. In uwa mu fahimci wannan misali. Mutum ne ya subce sai ya fada teku. Tekun ma Allah bai bar shi a ordinary teku ba, sai ya ce fi baharin lujiyin, tekun da za a ɗebi dubban kilometers kafin a je ƙasansa. Allah ce mutum sai ya subce sai ya fada wannan ruwan. Kuna fahimta? Auka zulumatin fi baharin lujiyin yagshahu mawjun, da ya fada cikin wannan teku mai mugun zurfin, sai kuma igiyar ruwa sai ta tumbatsa. Allah ce sai ta lulluɓe saman inda ya fada. Min fawqihi mawjun, sai wata igiyar ruwa ta biyu ta sake tashi, ta sake lulluɓe saman igiyar ruwa ta farko. Jama'a kuna ji? Min fawqihi sahab, sai girgijen hadiri mai duhu sai ya zo ya rufe saman duhun wannan igiyar ruwan na biyu. Kun gane magana? Allah ce in kana so ka gane duhun da arne ke ciki, Allah ce irin duhun kenan. Jama'a mun fahimta? Auka zulumatin, kamar dufai ne fi baharin lujiyin, a cikin wani teku mai tsananin zurfi, yakshahu maujun, sai igiyar ruwa sai ta zo ta lulluɓe saman inda wannan mutumin ya fada. Min fawqihi maujun, sai wata igiyar ruwa ta biyu ta taso ta zo ta sake lulluɓe saman igiyar ruwa ta farko. Min fawqihi sahab, sai girgije da gajimare mai duhu sai ya zo ya lulluɓe saman igiyar ruwa ta biyun. Zulumatun ba'daha fawqa ba'din. Allah ce kaga dufai saman dufai, dufai akan dufai. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Allah ce inda zai daga tafin hannunsa bai isa ya gani ba. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah ce wanda ban haska mishi ba ba zai samu haske ba.
Kafirci duhu ne. In ka ga mutum na bid'a a duhu yake, in ka ga mutum a sabon Allah a duhu ne. To amma kai ma in kana cikin wani sashi na wannan barnan ba za ka hango duhun yadda ake bada misali ba. Yanzu wannan shirka da Allah da kake ganin shirka da Allah, Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i.
فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wallahi malam, da ka je ka yi hulɗa da wani boka da wani malamin tsibbu, wai wani ya je ya duba ma wani abu ko ya maka aiki akan kaza, wallahi abin da ya fi sauƙi a rayuwarka inda ka sani, ka shiga jirgin sama ta fashe da kai a sama. Allah ya ce wallahi ya fi maka sauƙi. Wa man yushrik billahi, Allah ya ce wanda ya shirka da Allah, idan mutum yayi tarayya ma Allah, to misalinsa fa ka'annama kharra minas sama'i, Allah ya ce kamar mutum ne ya subuto daga sama. Jama'a kuna ji? Ka ji dai misalin kafirci da yanzu mu karanta, to ga na shirka da Allah. Fa ka'annama kharra minas sama'i, Allah ya ce kamar mutum ne ya subuto daga sama yana wulwulowa yana faɗuwa, fataktafuhu at-tayru, sai tsuntsaye su yi sufa su je suna cafe shi, suna kartan namansa, suna cafan namansa, suna bin shi, kuma yana wulwulowa. Aw tahawi bihi rihu fi makanin sahih, ko iska ta kada shi wani kwazazzabo mai nisa ta je ta jefa shi. Da wannan ba gwanda hadarin jirgin sama ba. To duk sabon Allah haka yake, duk sabon Allah haka yake, duk sabon Allah haka sabon Allah yake, duk afkawa cikin laifi. Jama'a muna fahimta? To waɗannan dufai Allah ya ce ya saukar da alkur'ani ne don a fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Yanzu mun gane irin waɗannan dufan ko? Sau da yawa in malamai suka zo fassara ayan zaka ji suna duhun jahilci, duhun kafirci, duhun kaza, duhun kaza. Idan ka dubi jahilci bai yi kama da komai ba a wajen sharri. Shi jahilci a gun sharri bayi da sa'a, a gun sharri jahilci bayi da sa'a. Idan mutum jahili ne a addini, idan kasuwa ya fara, wallahi ba zai gama kasuwan ba sai ya zama dan wuta, domin bai san inda hannunsa zai kai kai ba, da abin da zai shiga wuta da abin da ba zai shiga wuta ba bai bambancewa. Addini ne kawai zai nuna mishi abu kaza jahannama ne, abu kaza jahannama ne, abu kaza la'anar Allah ne, abu kaza tsinuwar Allah ne, abu kaza fushin Allah ne. Idan bayi da ilimi zai yayi komai. Duk abin da mutum ya sa a gaba, in jahilci ya shiga cikin wannan abu, to ya halaka ya gama, ya halaka ya gama. Jama'a mun fahimta? To a fidda mutane daga cikin dufai na jahilci. Duk rayuwar da kaga mutum zai yi, duk rayuwar da kaga mutum zai yi, in dai da jahilci ne, to sai ya taɓo abin da zai halakar da shi. To waɗannan duka dufai ne da Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani ne domin a fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske, a raba ka da miyagun ɗabi'u, a raba ka da cututtuka irin na zuciya. Ka bibiyi Alƙur'ani, da ka ga galibi duk inda Allah ya ambaci ɗan adam sai ka ga ya siffanta shi da wata mummunar ɗabi'a. To wannan mummunar ɗabi'ar ita ce ake so a fidda kai daga ciki don ka zama very clean yadda za ka rayu a duniya a cikin aminci, ka gamu da Allah a cikin aminci. Sai ka ji Allah na cewa innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Allah ya ce mun halicci ɗan adam, an halicci ɗan adam, Allah ce da tsananin raki da tsananin fargaban shiga wahala. Jama'a mun fahimta? Idza massahu sharru jazu'a, in sharri ya shafe shi ya fada cikin wata danja, Allah ya ce sai yayi taraki, kowa sai ya ji. Wa idza massahu alkhairu manu'a, in alkhairi ya same shi sai ya rufe, ba wanda zai sani. Yanzu sai ka zauna da mutum shekaran ku 20 baka san nawa ne albashinsa ba, amma in 10,000 sai bata ya ka sani. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ce kulka ce musu law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, idan da mallakar taskokin Ubangiji na a hannunku yake, ko mutane ku ne masu raba arziki, idan la amsaktum kashiyatal infaq. Allah ce da kun riƙe saboda kin kar ku taimaka. Allah sai ce wa kana al-insanu qatura, qaturan bi ma'ana bakhila shadidul bukli. Allah ce don dan adam na da mugun ruwa, to litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, don araba ka da wannan ɗabi'a.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Wa kana al-insanu aksara shay'in jadala.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce dan adam na da mugun musun kin gaskiya. Innal insana lazalumun kafar. Innal insana li rabbih lakanud.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
Dukkan waɗannan. Innahu kana zaluman jahula.
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce dan adam ga zalunci ga jahilci, bai iya ba ya ce ya iya, a yi mu'amala da shi ya yi durmuƙyal. A wani goce wa kanan insanu a jula, kuma ga gaggawa in abu ya taso a yi a ƙare. Jama'a mun fahimta? To irin waɗannan sifofi haka suke da yawa a cikin Alƙur'ani. Jama'a mun fahimta? To cewa an saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam litukhrijan nasa min az-zulumati ila nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? Waɗannan ai su ne dufan ko? A fidda mutum daga cikin kafirci, a nuna mishi musulunci, a nuna mishi imani. A fidda mutum daga cikin miyagun bidi'o'i na dauɗa, a nuna mai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A fidda shi daga cikin miyagun ɗabi'u, munanan halaye, a kai shi haske ta ingantacciyar rayuwa, ɗabi'u kyawawa. Allah ya ce to manufar saukar da Alkur'ani shine don fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a mun fahimta? Wannan haske shine imani, wannan haske shine musulunci. Wurare da yawa da ka samu shi kansa addinin Allah na kiransa da hasken ma gaba ɗaya.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallam. Sai ya ce wan nurin ladhi anzalna, ku yi imani da hasken nan da muka saukar, Alqur'ani da sunna. Alqur'ani da sunna. Ka san dalili da yasa Qur'ani ya zama haske? Allahu akbar. Shi dan adam a ɗabi'arsa, a ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam duk inda ka gan shi a duniya, ko da jahili ne, za ka ga yana faɗi tashi wajen jawo makansa alkhairi. Sannan za ka ga yana faɗi tashi wajen tunkuɗe makansa sharri. Jama'a mun fahimta? Duk inda ka samu mutum za ka samu yana struggling ne, yaya za a yi ya riski abu mai amfani, yaya za a yi ya yi nasara, yaya za a yi ya yi galaba, yaya za a yi ya riski alkhairai. Sannan kullum za ka samu idonsa na ja ne, yaya za a yi ya kare sharri makansa kar ya cuce shi. Wannan haka mutum yake. Jama'a kun fahimta? To Allah sai ya saukar da wani haske kamar torchlight ne, wai ka dinga haska abubuwan kana gani kana bi. Wallahi din kar ka kai hannunka kan abin da zai harbe ka, ga haske ka haska. Kar ka kai hannunka kan abin da zai cuce ka, kan abin da zai halakar da kai. Allah sai ya baka wannan wahayi mai albarka ya zama maka haske saboda ka dinga tafiya a cikin wannan hasken. Shi yasa ɗan adam yana da bukatuwa zuwa ga addini, wallahi sama da bukatuwarsa zuwa ga abin da zai ci da abin da zai sha. Wallahi doktor, ɗan adam yana da bukatuwa zuwa ga addini sama da bukatuwarsa zuwa ga numfashi. Yadda kake buƙatar, domin addini rayuwa ba za ta yi ban ba addini, wallahi ba za ta yi ba.
Ba da ta yiwu ba, ba da ta yiwu ba. Channel ɗin rayuwa, abin da zai ba da signal komai ya tafi daidai, wallahi shine addini. Daga inda ka yanke wannan network ɗin, wallahi kai kanka inda za ka natsu ka kalli tinkiyarka ko ragonka, ka kalli kanka, na rantse da Allah ba za ka bambance rayuwarka da nata ba. Na farko, suna ci ko ba su ci? Suna jima'i ko ba su yi? Suna haihuwa ko ba su yi? Ka bi duk abin da ka sani, to ka gane wai kai ne ya dama bambancinka da waɗannan shanu. Sai ka lura duk abin da kake yi suna yi, to ka gano me bambancin ku. Wallahi tallahi bambancin ku addini. In kuma ba addini, to rashin daɗi zai sa ka ji ka a daɗi, amma wallahi ba daɗi. Ba wata rayuwa wallahi da za ta yi babu addini. In ka yi rayuwa ba addini, wallahi ka cuci kanka, wallahi ka cuci kanka. More rayuwa, more rayuwa, wallahi tallahi shine addini. Wani daga cikin magabata yake cewa law alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min as-sururi wan na'imi lajadaluna alayhi bisuyuf. Yace idan da masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da yake tattare da mu na jin daɗi da walwala saboda alaƙar mu da Ubangijinmu, da sun yaƙe mu akan wannan ni'imar da takubbansu da makamansu. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci addini haske ne saboda da shi ne za ka gane hanya, da shi ne za ka gane tafarki, da shi ne za ka gane inda za ka bi. Yanzu wannan aya da muka karanta, ai abin da ayar take nuna mana, shi alkur'ani zai ja ka ne tiriyan tiriyan har wajen Allah. Ba haka ayan ta ce ba? Litukrijan nasa min az-zulumati ila nuri bi izni rabbihim, sai ce ila siratil azizil hamid. Alkur'ani zai jagorance ka tiriyan tiriyan har yadda za ka haɗu da Ubangiji lami lafiya. Ya haska ko bai haska ba? Ayar da muka karanta yanzu ita kuma malamai suka ce tana magana ne akan rayuwarka. Kaga wannan ta yi maganan alaƙarka da Ubangiji da yadda za ta shirya da kai zuwa ga Ubangiji. To wannan kuma da Allah yake cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran, sai ce yamshi bihi fil nasi, yadda zai yi mu'amala da mutane a cikin haske. Idan mutum mai addini ne ya riƙe addini da kyau, wallahi ko kana jin haushinsa in ka gan shi sai ya burge ka. Idan kuma mutum ya yi watsi da addini, wallahi ko ɗanka ne ka gan shi sai ya baka haushi, saboda ba shi da network tsakaninsa da ubangijinsa. Rayuwar irin rayuwar dabbobi yake yi. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am.
يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Allah ya ce kafirai iya abin da suke gani a ji daɗi a duniya, a ci a sha, wannan shine iya more rayuwa. Allah ya ce kamar yadda dabbobi suke. Allah sai ce wan naru maswan lahum, wuta ita ce makomarsu. Na zuciya, na zuciya. Allah sai ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam, yanzu wadda Allah ya buɗe kirjinsa, ya haska mai kirjinsa, ya fahimci addini. Kasan duk abin da muke faɗan nan, inda Allah zai maka muwafaka ya haska kirjinka, ka dinga kallon abun yadda yake, yadda yake, ai ka kasa ka tsare. Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske na ubangijinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Allah ya ce mishi alam nashara laka sadrak, kai kan ba mun maka inshirahu sadar ba.
Da Allah ya ba mu Annabi Musa dama, ya ce roƙe ni abin da kake so, abin da ya fara ya ce mishi rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Yace Allah amun inshirahu sadar. Idan an ce sata ba kyau, ka ci kuɗin jama'a ba kyau, natijar za ka ganta ƙwalolo a gabanka, abin da zai biyo baya. To akwai abin da bai da sakamako ne? Babu mala, babu. Ka cuci wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan, to zai sha ne? Ba sunnar Allah ba ne. Shi Allah a tsarinsa babu wani abu da yake wucewa haka, babu. Idan ka yi laifi wa shi Allah, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah, zai yafe ya wuce. Amma in ka cuce ni, o'o, kawai sai ka biya ko kuma in yafe maka. In na cuce ka, o'o, kawai sai ka biya ko in yafe maka. Za ta tashi, za ta tashi. Wallahi tallahi ba abin da ka cuci wani ba, abin da ka tsinta a ƙasa ma, kaga wanda ya jefar ai ba kai ka cuce shi ba, shi ya yarda kayansa da kansa. Na rantse da Allah in baka bi ka'idan shari'a ba sai ka biya ranar alkiyama. Balle wanda ka shirya dabara kan cuce shi, za ta tashi ko ba za ta tashi ba? Za ta tashi, za ta tashi. So za ta tashi, za ta tashi. Am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna?
حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Allah ce sa'a ma yahkumun. Allah ya ce am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'at, yanzu ji suke yi, zato suke, inji Allah, wanda suke aikata munanan ayyuka an yasbiquna, za su sha su wuce a gunmu babu komai. Allah ce sa'a ma yahkumun. Allah ce wallahi sun yi hukunci mai muni ma kansu. Wallahi annabi ya ce rago idan ya taki rago sai an rama mishi a ranar alkiyama. Duk abin da kake ma matan kan nan, wallahi za a rama mata. Duk abin da kake mata nan za a rama mata. Abin da kake ma 'ya'yan jama'a za a rama musu. Abin da kike ma mijinki za a rama mishi. In ya yafe ya yafe, in ta yafe ta yafe, in ma abota hakkin da yake kanka sun yafe sun yafe. Amma wallahi in ba su yafe ba, ba zai wuce ba, ba zai wuce ba. To waɗannan dufai su ne ake fidda bayi daga su da alkur'ani da sunna. Jama'a mun fahimta? Waɗannan dufai, miyagun ayyuka, ayyukan ƙazanta masu dauɗa, su ne ake fidda mutane daga cikinsu ta hanyar wannan wahayi mai albarka zuwa ga haske. Hasken shine nagarta, shine imani, shine ayyuka masu kyau. To ɗan adam yana bukatuwa zuwa ga wannan hasken kafin ya yi tafiya. Ai shine annabi yake cewa al'ummar taraktukum alal bayda lailuha kanahariha. Annabi ya ce na barku akan wani haske, na barku kowa yana ganin gabansa, na barku kowa yana ganin gabansa, na barku babu duhu a kanku, na barku akan wani haske lailuha kanahariha. Wannan haske da na barku a kansa daransa kamar uninsa ne, ma'ana hasken da na barku a kansa ko dare yayi shi duhu baya iya rufe shi. La yazigu anhu anha illa halik. Annabi ya ce ba wanda zai tashi akan hasken nan sai wanda ya halaka. Daga ran da ka bar wannan hasken, annabi ya ce to ka halaka. Jama'a muna fahimta? Saboda haka muna bukatuwa mu yi rayuwa a inuwa na addini. Addini haske ne, shi ke haska ma bawa dukkan inda bawa zai ci, shi ke haska ma bawa dukkan inda bawa zai tinkara, duk inda bawa zai je wannan haske shi yake mishi jagora. Jama'a mu ji tsoron Allah, mu yi godiya ma Allah bisa ni'imar musulunci, mu yi godiya ma Allah bisa ni'ima ta sunna, mu yi riko da addini. Wanda bai yi riko da addini ba zai yi dan da na sani, wanda bai yi riko da addini ba zai yi dan da na sani, wanda bai riƙe addini da kyau ba zai yi dan da na sani. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Kuma ba zai yiwu ai a fidda wani daga cikin bata zuwa ga shari'a ba sai da izinin Allah. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba wata rai da za ta yi imani sai da izinin Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya fidda mutane daga cikin dufai, Zuwa ga haske, zai fitar da wadda Allah ya yi izinin a fitar da shi ne. Allah ya ce za ka fitar da su ne daga cikin dufai zuwa ga haske bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ma'ana da dace da muwafaka daga wajen ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar Allah mabuwayi wadda yake abin yabo. Ma'ana a fidda su daga cikin wannan duhun, a ɗora su akan haske, a fidda su daga cikin rana, a shigo da su inuwa, a ɗora su akan tafarki wadda za su amfani rayuwarsu, sannan kuma bayan sun amfane ta a duniya kuma su amfane ta a lahira. Allah ya mana muwafaka da tafiya a cikin wannan haske duniya da lahira. Allah ya